Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Shugaba TV.
Ainihin ayyamun Sha'abana, bayani game da irin ladadakin da ke cikinsa. Kar ka bari awwal juma'a, farkon juma'a na Sha'aban ta wuce ka in kana da hali, gobe kenan. In kuma baka da hali to ba dole bane, amma in kana da hali kar ka bari awwal Sha'aban, juma'a ta farko na Sha'aban ta wuce ka baki da. Ana buƙatar wannan baki da Sha'abana shi mai ruwa ainun alif ba'un ya tasha'abu fi alkhair. Shi yasa Larabawa idan watan ya tsaya daga gobe za ga suna ta sayan kayayyakin abinci suna ɓoyewa, suna ajiyewa, ba wajen su sayar ba, a'a. In mutum mara nauyi kenan sai abu kaza ajiye, sai wannan ajiye, sai wannan ajiye, sai wannan ajiye, saboda watan dai ya tsaya shiga abin da za shi. Wannan wata da zama ƙare to shine ake kira mukaffarat, wanda yake shine wanda yake ainihin zunubai ana kankara, ana kankaransu. Wata mai tsaya shine mudakharatu, an kankare zunubin kamar su ka ne da namani da ka kankare, amma kuma za ka je ka wanke shi. Watan ya tsaya sai a wanke mana zunubi. Watan Ramadana yana tsayawa sai Allah ya ce to na yanta ku zuwa aljanna. Yasa aka so mutum ya samu wanga wata ko uku ne yayi, wanga wata ma samu ko uku yayi mai tsayawa don ya shiga watan Ramadana. Annabi na cewa duba aljanna tana farin ciki gaba ɗaya liman sama Sha'abana, ga wanda ya azumin Sha'abana ainihin don riskan watan Ramadana. Har annabi na cewa watan Sha'abana wata ne ma bai na Rajab Ramadana. Mutane kan gaba da kan shi har zai wuce mutum bai kowane ci ba gaba ɗaya yayi asara. Aisha radiyallahu ta'ala take cewa, ana Aisha radiyallahu ta'ala qalat ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakmilu shahran, ban taba ganin annabi ya cika wata guda ba mina shuhuri, daga cikin watanni da ake da azumi ba, amma walakinahu manzo Allah yasumu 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 hatta naqulu annahu la yafṭiru. Yakan azumi, yakan azumi, yakan azumi, ta azumi har ma mu ce kai kila ba zai sha ruwa ba, kila bai shan ruwa. Sannan kuma wa yafṭiru yafṭiru yafṭiru, ya ta shan ruwa da shan ruwa hatta na qulu har mu ce la yasumu, bai azumi. Shi ce amma walakin ni a ra'aitu Rasulullah yaksuru, na ga annabi yakan yawaita azumi wata Sha'bana da yawa, yakan yawan shi gaba ɗaya. Wa fi riwayatin qalat Aisha inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaksuru sawmar Sha'bana hatta yathilhu bi Ramadana. Annabi kai azumin Sha'bana har ya hada shi da watan Ramadana, har ya hada shi da watan Ramadana, in ji Aisha radiyallahu ta'ala anha. To aka ce ina Umar ya mai tambaya, Rasulullah, na ga kakan yawaita azumin watan Shabana fiye da kowane wata. Ya ce Allah ya karrama annabawa 10 ciki. Da wannan wata ne Allah ya karrama annabi Adam, ya yahi masa kuskuren da ya gaba ɗaya. Wannan wata ne Allah ya maiwa annabi ainihin Nuhu, Allah ya ainihin tsira annabi Nuhu alaihi salatu wasalam daga ainihin ruwan ɗan fana. A wannan wata ne Allah ya tsira da annabi Ibrahima daga wutan Namruzu. A wannan wata ne Allah ya warkar da annabi Ayuba daga curwatan jikinsa gaba ɗaya. A wannan wata ne Allah ya maima annabi Yaquba da ɗansa annabi Yusufu alaihi salatu wasalam, su biyar kenan. Kaga wannan ya nuna darajoji wanda Allah ya ba su. A wannan wata ne Allah tabaraka wa ta'ala ya tsira da annabi Musa a wurin Fir'auna. A wannan wata na ɗauke annabi Isa zuwa sama saboda ainihin kafirai turan su kai shi baki da Allah ya tsira da shi gaba ɗaya. A wannan wata ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin ɗauka annabi Idris zuwa sama'ud duniya.
Duk wannan wata ne albarkacin wannan wata da darajar da ke cikinsa ainihin Allah ya kawo yana ba mu bayani. A wannan wata ne Allah ya hima Annabi Dauda a laifin da yi. A wannan wata ne Allah ya mayar ma Annabi Sulaimana da mulkinsa ba an karɓe. Su 10 kenan annabawa ina Allah ya karrama shi wannan wata. Ya ce kai Umar, bari faɗa maka, a watan Sha'abana ne Allah tabaraka wa ta'ala 15 gare shi ya halicci sama. Tukuna dai ni kaina ya halicci Muhammadu, hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan wata ne ya halicci sama. A wannan wata ne ya halicci ainihin ƙasa. A wannan wata ne ya halicci rana. A wannan wata ne ya halicci ainihin tauraruwa, ya halicci wata. A wannan wata ne Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci ruwa gaba ɗayansu. A wannan wata ne rahama ta farko ta duniya ta fara sauka. A wannan wata ne ruwa na sama ya fara sauka a ƙasa gaba ɗaya. A wannan wata ne Allah ya halicci Jibrilu. A wannan wata ne Allah ya halicci Mika'ilu da Israfil, Azra'ilu wa sa'irul mala'ika da sauran mala'iku. A wannan wata ne Allah ya halicci aljanna. A wannan wata ne Allah ya halicci wuta gaba ɗaya. A wannan wata ne Allah subhanahu wata'ala ya ce insha Allah, in Allah ya yarda, wanda duk ya raya wannan daren na 15, shi ma daren na 15 zan zo in muku bayani akan wato in ka dace da wannan daren ka zauna don Allah. In ma duniya za ka nema, in mulki za ka nema, in me za ka nema, to Allah daren nan ka ɓata lokacin ka kai mamaki. Ya ce ta a wannan daren ne Allah yakan rubuta ma kowa wanda zai mutu a wannan daren za a ce wani ba zai kai baɗi ba. Arzikin mutumin da za ka yi gaba ɗaya duniya duk wannan dare ko na wannan shekara ran za a rubuta maka. A wannan dare ne Allah in duk wanda zai je maka bana, to a 15 ga watan Sha'abana za a tabbatar mai, in ba zai je kuma ba za a rubuta ba gaba ɗaya. Wancan duk ga sun tura sun hana gaba ɗaya, Allah bai nuha mu je ba ne, da ya nuha mu je gaba ɗaya da an rubuta da mun tafi gaba ɗaya. Tunda a ƙasashe da ake zuwa Maka, ko ƙasashe da ake har yanzu gaba mai zuwa Maka, cikin su Allah ba su dama ba. A wannan dare duk wanda zai je Maka a wannan dare ne insha Allah alkarim. Sannan duk wanda za a haifa da wanda za su mutu a wannan dare za a rubuta musu. Wata ne na Sha'abana wanda ya ƙunshi abubuwa masu yawa wanda yake mutum bai iya sanin su sai ta wurin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci abubuwa guda huɗu, cikin huɗu na ya riƙa zaɓen guda guda. Ya halicci Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, mala'iku huɗu kenan. Sai ya zaɓi Jibrilu ya ce to shine ɗan aike. A cikinsu ya zaɓi Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad Rasulullah. Ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi yake so gaba ɗaya. Allah ya zaɓi darere guda huɗu: daren Juma'a, daren Tilkadari, daren azumin sallan azumin Ramadana, da daren ainihin layya, da kuma daren Arfa. Allah ya zaɓi daren Arfa iso yake so gaba ɗaya. Ya zaɓi ainihin kwanaki guda huɗu, ayyamul ashar, kwanakin nan 10 da muka yi azumin nan na ainihin al-Muharram. Ya zaɓi ainihin yawmun nahar, ran layya da ranar Idi. Allah ya zaɓi kuma ainihin ranar ainihin Arfa, shi kuma ya zaɓi can Arfa, daren Arfa da kuma ranar Arfa. Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi buku'a wurare guda huɗu a ainihin Madina, Makka, ainihin Masjidul abin Baitul Maqdisi, Masjidul Asha'ira. Wayannan masallatai guda wurare ka guda huɗu, cikin su ya zaɓi ainihin birnin Makka ya sha'i ko ina gaba ɗaya. Sannan ya zaɓi durotsi guda huɗu: Likam, Jabal Uhud, Jabal Sur, sannan Ɗuri Sina'a.
Ya zaɓi Ɗuri Sina ya gana da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Ya zaɓi ƙwarami guda huɗu, Jehun, Sehun, Nil, Faratu. Ya zaɓi Nil ya fi kowa. Wannan duka watanni gaba ɗaya. Sannan ya zaɓi cikin watannin nan, ya zaɓi ainihin Rajab, Zulqa'ida, Zulhajji, Al-Muharram, Rajab. Allah tabaraka wa ta'ala cikin su ya zaɓi Sha'bana, ya ce shine watan da zai haɗa ma kowa na duniya arzikin shi da kuma ƙarin kwanansa. Ya zaɓe shi baki ɗaya. Sha'abana ya fi kowane wata